Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, sannan wani sabon bidiyo daga tashar Malmana Tech TV. Bidiyon mu na yau, insha Allah mun kawo wani sabon platform ne wanda ya fito a yau yau ɗin nan, 27 ga watan 9. Insha Allah yau ya zo. To wannan platform ɗin shi ma akwai alamun za a samu alheri sosai da shi. So amma kafin mu ce kai tsaye mu je a fara bidiyon, ina tunatarwa idan wannan shine farkon zuwan ka, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi da zarar mun ɗora kai tsaye. Yauwa, da fari zan ajiye muku link na wannan website ɗin a description na bidiyon nan. Kana shiga description za ka ga inda na rubuta link ɗin, kana dannawa zai kawo ka inda za ka yi register. Bayan ka yi register ka wuce successful, wannan shine farkon fiska da zai nuna maka. Daga nan za ka ga sun baka ₦200. So amma za ka ga a nan 250 ne. So yadda za a yi, sai ka ɗan gangara ƙasa kaɗan. Idan ka gangara za ka ga inda aka rubuta, ko da yake gurin ya riga da ya ɓace ma. Akwai dai inda za su nuna ma sign in application, za su baka ₦50. So idan ka yi sign in za su baka ₦50. Kai tsaye wannan an shi ma dai kamar yadda aka saba ne, platform ne irin na kullum. Kai tsaye za ka fara saita adireshin bankin ka ne, za ka zo filin profile ɗin nan, sai ka zo ka shiga nan gurin filin nan ɗin nan, sai ka je ka saka bayanan ka na banki kamar dai yadda na saka nawa nan. Ka saka account number, ka saka sunan bankin ka, sai ka saka password, sai ka fita. So bayan ka saka shi kenan, sai kuma yadda ake saka kuɗi a cikin platform ɗin. Shi ma platform ne mai kyau wanda daily return ɗinsu shine ₦330, sannan kuma minimum deposit ₦3,000 ne, minimum withdraw kuma ₦1,000 ne kacal. So kai tsaye za ka iya danna invest now idan kana son ka saka kuɗi, sai ka danna buy now ɗin nan, sai ka ɗan jira shi ya wuce. Bayan ya ɗan yi searching kaɗan, zai buɗe maka wannan fiska kamar haka, sai ka zaɓi adadin kuɗi da kake so ka saka. Misali na zaɓi 3,000, sai in danna akan deposit. Kana danna akan deposit zai kai ka inda za ka je ka biya waɗannan kuɗin. Bayan ka biya waɗannan kuɗin, kai tsaye za ka ga kuɗin sun hau. Ok, kai tsaye zai baka dama ne ka zo nan gurin kamar yadda kuke gani, ga account number nan, za ka copy wannan account number ɗin ne. In ka je ka copy, sai ka je ka tura kuɗi daga ciki. In ka tura kuɗi, sai ka yi screenshot na receipt ɗin kuɗi da ka tura ɗin. Bayan ka yi screenshot, sai ka zo ka yi uploading nashi a nan. Bayan ka yi uploading nashi a nan, sai ka saka narration na transaction ɗin, shi kuma ka saka shi a daidai nan gurin. So bayan ka saka shi a daidai nan gurin, sai ka gangara ƙasa. In ka gangara ƙasa daga nan, za ka kalli inda suka nuna maka input the sender name nan ɗin nan. To kai sai ka saka sunan account ɗin da ka tura kuɗin da shi. Idan da kanka ka yi transfer, to za ka rubuta sunanka na account ɗinka a nan. In a POS aka tura maka, to sai ka tambayi masu POS ɗin da wane suna suka tura kuɗin, sai ka saka a nan. Bayan ka saka, sai ka zo ka danna inda aka rubuta submit. Kar ka manta step huɗu ne a nan gurin. Step na farko shine gashi nan number one, za ka copy wannan account number ɗin, ka je ka tura kuɗin wa Access Bank, sannan kuma ga sunan bankin ɗin. So bayan ka tura, sai ka zo nan gurin nan ɗin nan, sai ka saka narration. Akwai narration dai da ake turawa, misali from wane kaza ko dai da dai sauransu, ka zo ka saka. Sannan kuma ka zo ka saka. Amma shi wannan ba lallai ba ne. Wannan dai aka fi buƙata, wannan screenshot ɗin nan da kuma sunan da ka tura ɗin, sai ka yi submitting. Bayan ka yi submitting, shi kenan, kuɗinka za ka ga idan ka koma baya za ka ga kuɗinka sun hau normal successful. Kowane rana za su dinga baka ₦330, shine daily return ɗinka. Da zaran ya kai 1,000 za ka iya cirewa. So wannan shine sabon platform ɗin. Idan kana son ka copy referral link ɗinka, za ka zo nan filin profile ɗin nan, gashi nan daga nan ƙasa inda aka rubuta my referral link, sai ka danna akai. Yana buɗewa sai ka copy link ɗinka ka tura wa mutane domin su register, ka samu percentage ta ƙarƙashin su. Da fatan kun fahimci abin da muka koyar, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwanka, ka danna subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyo a duk lokacin da muka ɗora.